Kirki a cikin gidan. Shi yasa Allah yake cewa wal baladu tayyibu.
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نفصل الآيات لقوم يشكرون.
Ubangiji ya ce wal baladu tayyibu yakhruju nabatahu bi izni rabbi. Ƙasa mai kyau ko gari mai kyau yana fitar da wato ainihin tsiro mai kyau ne da izinin Ubangijinsa. Amma sai Allah ya ce wallazi khabusa, duk garin da ya lalace ya gurɓace, Allah ya ce la yakhruju illa nakida, zai fitar da gurbataccen abu ne. Ma'ana idan aka sami iyayen banza to 'ya'yan banza za a haifa. Kuma yanzu ku duba yanzu yadda Malam Bello yanzu Allah ya taimake shi ya zo da aka tashi yin auren nan sai ya zo ya gayyato walima. To kaga ana sa ran dan da za a haifa ya zama mutumin kirki. To amma yanzu misali godiyar da muke wa Allah, da an zo an yi aure malam sai ka je ka tadda hidimar da za a je a yi a wajen fati ya wuce yadda kake lissafi, ya wuce yadda ake lissafi. Kuma za a je a tashi a tutan babu, ba la'ada ba lada, sai tsinuwa daga mala'ikun Allah. To ina amfani, me kake sa ran za a haifa? An je an gama cashewa sana a haifa alaran ma? Ai ka san in ba dai yukhrijul hayya min al mayyit za a yi ba, wa yukhrijul mayyita min al hayy, to ka san abu ne wanda yake da matuƙar wahala. Shi yasa ya ce to bayan tarbiyyar da za a yi din, to daga nan ne sai fa Allah ya fara ɗora takallufin yaron kuma ya muku biyayya. Bayan kun gama tarbiyyantar da yaron, an samar da uwa ta gari, an tarbiyyantar da yaro ya zama mutumin kirki, to daga nan ne kuma sai a fara tunkarar shi yaron, hatta iza balaga ashuddahu wa balaga mai 40 sana qala rabbi auzi'ini. Daga nan ne yaron sai ya fara tunanin yanzu ya kyautata muku. Daga nan ne sai Allah kuma ya fara tambayan yaron shi kuma haƙƙin wa, haƙƙin iyayen nasa a sanda kuma ƙarfin shi ya kawo. Yasa za mu zo mu ga su kuma Turawa sun rusa wannan. Idan ka duba a tsarin Turawa babu batun maganar ka girmama iyaye ko ka kula da iyayenka, wannan a tsarin musulunci ne. Yanzu a kwanan nan a Japan an fitar da wani sanarwa, adadin mutanen da suke mutuwa a ɗakinsu su kaɗai ba tare da an sani ba yana ƙaruwa a ƙasar Japan saboda zaman kaɗaici. Zaman kaɗaici kawai ke kashe su. Shine mutum sai ya sati 3 ko wata ɗaya ya mutu a ɗakin shi, tsoho ne, yaran sun fita sun je suna ta harkar su, su kuma an sun aje iyayen a gida, sai mutum ya mutu ya kai wata ɗaya yaran shi ba su sani ba. A Japan yanzu kwanan nan an fitar da rahoto akan wannan saboda zaman kaɗaici. Amma musulunci mu kuma sai tsara mana cewa dole akwai zumunci tsakaninmu, akwai kyautatawa iyaye, akwai kawo musu ziyara, akwai duba ahwal nasu. Musulunci ya wajabta mana wannan. Yanzu kwanan nan akwai abin da ya faru a ƙasar Saudiya, abin ya bani mamaki, wanda Turawa suka dinga yada abin yana ba su mamaki. Wato iyaye ne, wa ne da ƙani suka haifi yara, wato iyaye ne suka haifi yara guda biyu, to wa ne da ƙani. To shi wan Allah ya taimake shi ya mishi rufin asiri, shi yake ɗaukar nauyin wa, nauyin wannan iyayen, maman shi da baban shi. To wannan ƙanin nashi da ya zo ya samu matsayi, shi ma ya samu aiki, sai ya girma. Bayan ya samu aiki sai ya aure. Bayan ya yi aure sai ya zo ya ce to yanzu yana son yayan shi ya bashi iyayen, tunda shi yanzu ya gama ɗaukar nauyinsu, shi yanzu ya kawo ƙarfi, shi yanzu ya haƙura da ɗaukar nauyin iyayen, shi yanzu a bashi iyayen ya ci gaba da ɗaukar nauyinsu, tunda shi ma yayan ya riga ya yi. Sai yayan ya ce wallahi ba zai yiwu ba. Sai suka dinga rigima, har rigima sai da ta kai su kotu. A kwanan a Saudiya ya faru. Suka shiga kotu da shi da yaran akan cewa shi ɗanin yana so shi zai ɗauki nauyin wa iyayen. Yayan yana cewa baka isa ba, ai ni ne tun farko nake ɗaukar nauyin su, kuma ni zan ci gaba da ɗaukar nauyin su. To da aka je kotu sai aka kira maman da baban, sai aka ce to yanzu ku ku zaba a cikin wan ko kanin waye zai ci gaba da ɗaukar nauyin ku. Sai uwar ta kalla alƙalin ta ce to ya za a yi, dukkan su yayana ne, wa kake tunanin zan yar? Ba wanda zan yar a cikin su, ba wanda zan ce yayi, ba wanda zan ce kar yayi. To daga nan sai alƙalai suka zo suka wato ainihin yanke hukunci kan cewa shi yayan ya haƙura, ƙani ya ci gaba da ɗaukan wa nauyin iyayen. To daga nan sai yayan ya ƙara ɗaukaka ƙara, shi bai yadda ba. Aka yi ta rigima. Ta amma yanzu nan al'umma ce zaka zo ka same ta, uwa tana da yara wajen guda bakwai, amma wai za a taimaka wa uwar ko sai an yi ƙwaro ƙwaro, sai ce kai baka bayar ba, ni wallahi ba zan bayar ba. Za a kai mama asibiti, kawo naka, ai ba ni kaɗai ta haifa ba. Dala ba haka suke ba.
Sai a ce ba ni kaɗai ta haifa ba. Sai an yi karo karo za a kai ubansu asibiti, sai an yi karo karo za a kai uwar asibiti, sai an yi karo karo za a iya siya wa uwar abincin da za ta ci. Ƙarshe ma za a zo a waye gari ma karo karon ma na karo karo din yana gagara. Haka ne ko ba haka ba? Har a waye gari a rasa wanda zai ɗauki nauyin su, wannan zai bata mana rukuna, a rasa wanda zai ɗauki nauyin su. Ta amma kaga a can rigima suke yi, waye zai ɗauki nauyin iyayen? Ɗayan na cewa ni zan ɗauka, ɗayan na cewa ni zai ɗauka. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake faɗa game da iyayenmu, yake cewa in ma yablughanna indaka al-kibra.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Allah ce idan iyayenka sun kawo ƙarfi su, wato uwa ko uba, Allah ya ce ko kuma duka su biyun, Allah ya ce na farko dai karkace musu uffan, duk abin da za ka yi musu ka kyautata musu. Wala tanharhuma wa qul lahumu me, idan za ka yi musu magana ka yi musu magana mai daɗi. An fahimci abin da kyau? A musu magana mai daɗi wanda zai zamanto cewa idan sun ji zai faranta musu rai. To wannan duka yana daga cikin abin da aka kallafa mana. Muna fata Allah ta'ala ya mana sabati ya datar da mu. Naga Malam Sahibul Quwa ya shigo, kuma ana nuna min lokaci yayi, minti 5, kuma na san na wuce. Haka ne? To ni dai na san ba bako ba ne a wannan masallaci. Muna da darasi duk wata wata, to ba zan tsawaita ba. Na san su Malam Sahibul Quwa daga nesa suke, zan ba su guri tunda ni ba bako ba ne, sai su cike gurbin daman nima a ranai. To mai guri ya zo mai tabara ne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Alaikum Sheikh. Alhamdulillah. Ya harkoki. Alhamdulillah. Insha Allah. Amin. Na ji labarin za ku zo ce kamar ne ƙoƙarin cewa amin amin wala.
Allah ya sa mu zai wannan kamar yadda shi ba bako ne a gare ba, musamman lokacin malam muke tare da muke tafiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ni. To muna da manyan-manyan baki wanda shi ne abin
Ya hawa? Kusa wannan ne, mai sunan shi? Kun saka
wanda
hotspot. Bai ba?
Kun zuwan malam a wannan gari na Kogo, wanda ya taso Daga nan ta Sokoto ta Kano.
Bai ɗauka duka ba kenan. Ce ka gode. Gashi ne yana Yana yin yankewa ne ko?
Ya yanke ne gaba ɗaya, shi ne
Yanzu da gari sallah ya yi, za a
Kunna hotspot bai ba? Eh?
Ni ba na dai.
Sannan za a ci gaba da
Bai hau ba hotspot ɗin.
Na kashe datan can.
karatu sai gari ya waye.
Kunna gani.
To, insha Allah muna marhaba da da manyan-manyan baki namu. Bayan an yi sallah shi ne za a gabatar da shi malam, insha Allah ya taho mana da ya taho da shi daga Sokoto, sai ya zo sai ya baza mana shi a Allah ya ƙara rayuwa albarka. Allah ya saka da alkhairi. Ina gani in da ne da kira.
Sakatare.